Ba ne, gaskiya ne. Kuma ga misalai nan mun faɗa wanda akwai da yawansu, kuma misalan da za su suma za su taimaka wanda yake son fahimta ya fahimci cewar ba haka ba ne. Kamar in muka ɗauka lokacin da aka saukar da Falaki da Nasi, an saukarwa da ma'aiki su ne saboda warwarewar sihiri. Saboda warwarar sihiri aka saukar masa da su, kuma ya yi amfani da su ya dinga kwance ƙulle-ƙulle da aka yi mar aka jefa a wata rijiya, har aka ya aika aka ɗauko abubuwan aka kwakkwance su. To suna yin su ta hanyoyi da yawa, ba za mu faɗi hanyoyin ba saboda malamanmu sun saka ƙa'ida cewar in ana tattauna irin wannan kada a faɗo abubuwan, kada wani ya je ya jarraba. Amma za mu faɗe su tare da dungu. Wa'inne ne ya suke yin sihiri? Daga yadda ake yin sihiri, akwai waɗanda suke lura, Allah ya ba su ilimi na gano ɗabi'u na ɗan adam da lokutan da yake samun canje-canje da yanayin ɗabi'ar ruhin mutane da yanayin ɗabi'ar ƙwaƙwalwarsu. Yadda mai maganin gargajiya ko na boko yake iya dubawa ya gano ɗabi'ar jikin ɗan adam har ya saka masa wani abu wanda zai iya fahimtar wani abun da ba daidai ba, to shi ma haka masu sihiri suke da wannan ilimin. Suna gane abubuwan da in an ƙulla shi a daidai wani lokaci zai yi daidai da ruhin mutum, wanda suka ce yana fita ya bar jikinsa, wanda Bahaushe yake cewa wannan ruhi yake ce mishi kamar fatalwar mutum ya fita ya yawo, to suna iya daɗarsa sai a saka masa wani abu a ciki, wanda wa'annan ba lallai sai an yi shi ma da aljanu ba, ana iya yin sa da wa'annan siddabaru da dabaru, wanda kuma yana yi. Astagfirullah, an yi a gabanmu, an yi a lokuta da dama. Bayan na tarihi muna da shaida na an yi kuma gaske ne. Ya saka shari'a ta ba da cikakken hukunci a kansa, kamar yadda malamai suka ce, yadda na faɗa ɗazu, suka ce shi sihiri kafirci ne, saboda yana kasancewa ne da taimakon aljanu a mafi yawan lokaci. Shi kuma wanda aljanu suke taimaka masa suna sa masa sharaɗi ne ya bauta musu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara, inda ya ja aya mai ɗan tsawo da aka ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru. Suka ce tunda Allah ya ce fala takfuru, kada ku kafirce, to lallai wanda yake sihiri da wanda ya je aka yi mar da wanda yake yi a matsayin sana'a, malamai duka sun saka musu kalma ta kafirci cewa kafirai ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tseratar da mu da imaninmu akan abin duniya. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Suka yi, Allah ya ce lallai ku sani abin nan da suke koyarwa ba su da rabo ko kaɗan a lahira, kuma suna koya muku ne wani abu da zai cutar da ku ba zai amfane ku ba. Ibn Jarir yake cewa magana akan tawili, yake cewa ai maganar Allah da ya ce wa ma yu'allimani min ahadin cikin Suratul Baqara, yake cewa ai ba sa sanar da wannan ahadun minan nasi allazi unzila alaihima min tafriq. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ai ba wanda suke sanarwa, su ma sai sun jaddada masa kafirci ne ka tawo mi ya qulu lahu inna ma nahanu bala'un, suna cewa sa mu fo nan bala'i ne wa fitnatun, kuma mu fitina ne li ibn adama ga ɗan adam. Fala takfuru bi rabbika, kakka kafirce da Ubangijinka, ka je lahira kana mun saka ka kafirce. To menene abubuwan da masu sihiri suke cimmawa? Daga cikin abin da suke cimmawa akwai abin da muka ɗauka za mu tattauna a kai. Shi yasa a surar da ta fara magana ta Suratul Baqara ake cewa wa yata'allamuna ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji, bainal mar'i wa zawji, suna sanar da su abin da zai raba tsakanin mace da mijinta.
Ko kuma tsakanin namiji da matar shi. Yana ɗaya daga cikin burika na masu sihiri a kan abin da ya shafi aure, shi ne raba ma'auratan. Sannan daga cikin burikansu akwai hana su zaman lafiya. Sannan daga cikin burikan masu sihiri ko kuma abin da sihiri yake shi ne hana mace haihuwa. Daga cikin abin da masu sihiri yake yi shi ne mayar da mace ta zama ba mace ba a wajen mijinta. Ma'ana tana da shekarun da ya kamata ta zama cikakkiyar mace da za a samu nutsuwa da ita, amma sai a saka mata wannan tasgaro ya zama ba za a samu wannan nutsuwar a tare da ita ta mace ba. Wata za ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi na maganunuwa amma abu ba zai waraku ba. Na gaba kuma wasu suna sa wasu matan wani ciwo, sai a yi sihiri a haɗa su da wani shaiɗanin da zai dinga zungurar wani jiki, wani ɓangare na jikinsu, sai ya zama jini baya tsaya musu, ko kuma duk sanda suke da kwana da miji jini zai ɓalle. Wasu sannan wani ɓangaren ana shafar tunanin ma'aurata, sai ya zama babu gaira babu dalilin, babu laifin ƙasa ba na sama, sai ya zama miji da ya shigo gida zai fara jin haushin matarsa, ko matar da ta shigo gida za ta hankalinta zai tashi, za ta fara jin haushin mijinta. Sai ya zama an sihirci, me aka sihirta kenan, sai ya zama an sihirci hankulansu, hankulansu aka gayyara musu. Sai ya zama duk wanda yake son, za ka ji suna faɗa duk mai son zaman lafiya sai ya bar gidan. Sai ta faɗa ta ce ko da yaushe in ta doshi gidanta ranta a ɓace, idan ta doshi gidanta ranta hankalinta tashi yake. Duka yana ɗaya daga alamu na sihiri. Yaya ne ake bi a gane sihiri? Ana gane sihiri ne lokacin da ɗabi'ar wani, ɗaya daga cikin hanyoyin gane sihiri shine lokacin da wani yake wata ɗabi'a da ta bambanta da ɗabi'arsa gama gari idan ya zo wajenka. Misali, wani ne mai faran-faran da kyakkyawar ɗabi'a, namiji kenan, amma idan ya zo gurinki yana zama mai kaushin ɗabi'a mara son zaman lafiya. A'a, namiji ne lafiyayye, yana da wasu matan, amma idan ya zo wajenki zai zama kamar ba namiji ba. A'a, mutum ne mai kyauta, amma idan ya zo gurinki akasin haka ake samu. Mutum ne ɗan gaye da kowa yake son zama da shi, amma in ya zo wajenki sai kalar shi, sai gayun shi ya canja, yana wani warin. Shi ma yana ɗaya daga ɓangaren yadda ake gano sihiri. Sai a saka wa wani ya dinga wani warin, a dinga jin wari daga jikinsa wanda ba nasa ba ne. Kuma mafi yawan lokaci sai a ga wasu keɓantattu ne suke jin wannan warin, amma wanda abin bai shafe shi ba na sihirin ba zai ji ba. Sai dai idan sihiri ne wanda bai shafi gidan aure ba, wanda wataran za a samu lokaci a yi a kai, shi ne wanda kamar suke cewa kashin kaji. Wanda ana samun kashin kaji ne sai a ƙulla abubuwan sihirin, sai ya zama duk inda mutum ya tafi yana yin warin da mutane ba za su iya jin daɗin zama da shi ba. Likitocin zamani wataran sai su ce warin ƙashi ne ko wani abu makamancin haka. Zai iya yiwuwa hakan ne, amma nau'i ne shi ma na gane sihiri. Wani kuma sai a haɗa shi da mutumin shaiɗanin da zai dinga raba mishi alaƙa. To wani sai ka ga duk alaƙa in ka ƙulla ta da kowaye ta arziki, kafin ta yi nisa za ta tsinke, za ta lalace. Haka nan in maganar aure ne, wata tun kan ta yi auren duk wanda ya zo da maganar arziki ɗan gajeren lokaci maganar za ta lalace kuma za ta zama wani abu daban. Duk waɗannan abubuwa ana gane su a nau'in sihiri. Wannan lokaci da muke ciki da wasu suke ganin tunanin da ne sihiri, wasu suna zama da larurar da suka samu ta dalilin sihiri su ta neman mata maganin da ba shi ne maganinta ba. Saboda haka wannan shi ne taƙaitaccen abu a kan ma'anar sihiri da kuma kala-kala da nau'o'in da yake. Mun faɗe su duk da wasu yanzu suka shigo, mun faɗe su yana iya shiga ta fuskoki da yawa, a sa wa ƙwaƙwalwarka damuwa da rashin nutsuwa a kan wani abu da ake samun nutsuwa a kansa idan mun bi ma'anar sihiri tun ta farko. Wannan shi ne. To mene ne tasirin sihiri?
Daga cikin tasirin sihiri a zamantakewar aure shine yana hana ma'auratan ma zaman lafiya. Yana hana ma'aurata zaman lafiya. Waɗanda suke shiga sulhun aure mu dinga lura, akwai auren da za a zo a rasa laifin takamaimai meye laifin, amma in aka zo ta koma gida ya koma gida, kowa zai buƙaci a dawo da aure a cikin junansu. Amma in an zo an zauna sai kuma a ga kowa ya ji baya sha'awa, baya jin daɗin zama da wani. Har wasu su zo suna damuwa lokacin da sihirin bai tasirantu a kansu sosai ba kenan. Sannan yana ɗaya daga cikin tasirin sihiri saka canja wa mutum ɗabi'a. Zai canja wa mutum ɗabi'a a kan wani abu guda ɗaya. Komai ake ciki za ka ga tunanin mutum ya bambanta ko ya canju a kan tunanin da ya kamata ya yi a wani lokaci taƙaitacce. Mutum yakan fahimci an masa sihiri wataran, amma yana kasa warwarewa da kansa. Da yawa waɗanda suke cikin sihiri ba sa iya warware sihiri da kansu, saboda wasunsu ba a tunani baya barinsu su gane an musu sihirin, wasu kuma suna ganowa amma hankali ba a bar musu hankalin da za su nemi maganin. Shi ya saka da yawa daga cikin waɗanda suke samu kansu a cikin wannan abun suke da gardama ta cewar ma wannan abun ba sihiri ba ne, ko kuma su dage a kan ai laifin kawai wanda yake yin ɗabi'an ne, kar a ɗora wani aljani ko kar a ɗora wani abu. Amma idan muka bibici ayoyin da muka faɗa ɗazu, za mu gani lallai addininmu na Musulunci ya yadda da shi kuma ya faɗe shi, har ya faɗi hukuncin me za a yi kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda ƙissoshi suka zo. Saboda haka ko da wanda yake ciki bai yadda ba, to yana daga cikin haƙƙoƙi da yadda za mu faɗa gurin warwarewa da yake kan waɗanda suke da haƙƙi a cikin rayuwarsa. Wannan shi ne yadda yake tasiri, yana tasiri a kan ƙwaƙwalwar mutum. Bayan ya yi a kan idonsa ko hancinsa ko bakinsa, yana jin wari a gurin da ƙanshi ne, ko yana jin maganganu marasa daɗi a gurin da yabonsa ake ko magana mai daɗi ake faɗa. Ki ji kina cewa daga ce masa sannu da zuwa ya rufe ni da masifa. Ba ita ya ji ba, ƙwaƙwalwarsa ce a jirkice, wani abin ya ji. Daga yi mishi kaza ya rufe ni da masifa, ba shi ya ji ba, ƙwaƙwalwarsa ce a jirkice ko ƙwaƙwalwarta ce a jirkice. To yana ɗaya daga tasirin da yake yi a ɗabi'un mutane. To, ya za a mu'amalanci sihiri? Ya za a mu'amalanci sihiri? Amma kafin mu shiga mu'amalantar sihiri, ga wata gaɓa da zan nanata mana. Addininmu na Musulunci Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Wallahi Allah ya ce ba zai taɓa samun tsira ko najahi ko rabauta ba wanda yake sihiri duk inda ya kai da ƙoƙari. Ƙarshen alawa ƙasa. Duk abin da mutum ya yi lokaci ne Allah zai bayar domin wata hikimarsa wani abu ya yi tasiri. Amma dai haƙiƙanin gaskiya shine wallahi ba zai taɓa samun rabauta ba. Abin da yake so in ma ya samu zai zama masa asara da nadama. Idan kuma bai samu ba, ya yi biyu-biyu bai samu ba, kuma ya alaƙar shi da Allah ta lalace. Saboda haka mu kauce wa yin sihiri, mu kauce wa ganin wani a matsayin ya tokare mana wani abu na arziki. Wannan yana ɗaya daga dalilan da suke sa a yi sihiri. Neman ɗaukaka a gurin wani ko neman ganin wani ya toshe ma ƙofar arziki, kai wani abu da zai tagayyara shi, ko ganin wani yana zama zai shiga tsakaninka da rabonka, wanda wannan yana rushe imani. Shi kaɗai Allah ne mai rabawa, babu wanda ya isa, la mu'aqqiba li hukmi, babu wanda ya isa ya tuhumci hukuncin Allah. So, ya ake mu'amalantar mai sihiri? Kafin mu'amalantar mai sihiri, addininmu na Musulunci ya ba mu mafita. Menene mafita? Shine kada ku jira, kada kowa ya jira wai sai lokacin da aka yi masa sihiri ko aka ce yana da sihiri ko aka duba masa sannan zai nemi tsari daga sihiri. A'a, yadda muke mu'amalantar sihiri shi ma yana da laifi kwatankwacin na sihiri.
Wai mutum yana cikin wani yanayi na damuwa ko alamomin da muka lissafa, sai ya tashi ya tafi gurin wani malami ya ce a duba min a gani ko jifa na aka yi. To daga zuwanka ka fitar da kanka daga isma, kariya ta Allah. Allah zai bakka da kai da wanda yake ma sihirin, in ma sihirin ne, sai dai kowa tashi ta fishe shi. Wannan kuskure ne yadda muke mu'amalantar sihiri. Mu ga wai sai an tafi gurin malamai, wayanda ake cewa malamai, ma'ana 'yan tsibbu, wai su ne za su gano maka an yi sihiri. Mafiya yawan wa'yannan su ma da aljanun suke amfani, shi kuma aljani yana yin ƙarya 99 ne ya jefa gaskiya guda ɗaya. Shi ya sa mafiya yawan masu zuwa don neman a yi musu wannan magani za su tarar an haɗa su faɗa da wasu. Za ka je a ce maka akwai wani ɗan baƙi, dogo gajere, mai ɗan faɗin fuska, kuma kana ga kamar abokinka ne, to shi ya yi maka sihiri. Da an faɗa sai ka gano a cikin abokanka dole a sami mai wannan siffar. Shi ko bai san hawa ba bai san sauka ba, sai ka ɗauka ka ɗora mishi. Saboda in dai ka je dole ne sai sun samu abin da za su faɗa. Shi yasa aka ce wata da ta je mai azanci sai aka ce mata ai jifa ne kaza da kaza, aka gama gaya mata ai kaza ne ya kawo ki, ta ce a'a, ni kawai wayar mijina na zo da ita, ka sa aljanu su sa min password, ina so in duba wani abu. Aka ce yayi ta gumi, daga ƙarshe ce ai aljanu ba sa amfani da waya. Amma da ya gaya mata wane ne ya jefe ta, wance ce, ta ce ba ni da kishi. Aure mijinki zai ƙara, ta ce a'a ba wannan magana. Ai uwar miji ce, ta ce ta rasu. To wataran wannan zuwan da muke gurin wani wai da neman taimako, to mu ma a wannan lokacin sunanmu ɗaya da waɗanda suka yi sihirin. Sunanmu ɗaya, babu bambanci. Shi yasa sai mun yi taka tsantsan, mun kiyaye gurin mu'amalantar yadda za a mu'amalanta. Sannan na biyu, akwai waɗanda suke ganin tun kan ma abin ya same ka wannan duniyar ba a zama. In baka tashi ka ba kanka kariya ba kana cikin matsala. To wannan kariyar kuma da suke nufi su ma suna nufin wani asirin ko wani tsafin. Ma'ana sai ka je ka yi tsafi ko asiri domin ka samar wa kanka isma, kariya. To shi ma kuskure ne kuma baya samar da kariya, ba abin da zai samar ma sai dai ya nisanta ka ga wanda yake ba da kariya, shi ne Allah. To abu na uku kuma shi ne, to a haƙiƙanin gaskiya ya za a mu'amalanci mai sihiri? Abin da zan ja hankalinmu a nan shi ne wajibi ne mu mai da hankali da canje-canjen da muke gani a zamantakewarmu. Da yawa muna faɗa da abokan zamanmu wanda ba sa cikin hayyacinsu, ba da su muke faɗa ba. Muna faɗa ne da wani shaiɗani da ya shiga cikin rayuwarsu ko ya shigo cikin rayuwarmu domin ya hargitsa mana ita. Dole sai mun rarrabe tsakanin ɗabi'ar mutum ta gaskiya da kuma ɗabi'ar da zai zama ko yanayin zamantakewa ne, ƙuncin rayuwa ne ko rashin lafiya ko wata larura ta canja masa. To sai mun yi taka tsantsan a wannan. Idan ba mu yi haka ba za mu zo mu yi ta faɗa da wanda baya cikin hayyacinsa, an sihirce mishi tunani ko jinsa ko ganinsa. To sai mun lura yadda muka ga mutum yana kallon abubuwa, sai mun taka tsantsan. Misali, mijinki ya shigo kullum yana wari nake ji, kada ki ɗauki abin da sauƙi, wai ki ce bari in siyo turaren wuta. In kin san kuma ke gidan ba abin wari, ba wanda ya taɓa shigowa ya ce yana wari, to sai a yi sauri a gane abin ya fara faruwa ko kuma an samu wata matsala. Kada a ɗauka wai cewar wani abu ne na ai tai masa faɗa kawai dai ni ka tsane ni, ni kaza ni kaza, a'a. Ko kuma ya zama musu, in kana musu da wanda baya cikin hayyacinsa to za ku yi ta samun matsala, kamar ka ce wa mahaukaci mahaukaci ne. Za ku yi faɗa zai ga kai ne mahaukaci. Na gaba wanda za mu ƙarƙare a kansa shine Musulunci ya samar mana da ƙofofi guda biyu. Na ɗaya shine ba wa kai kariya ta gama gari, ko ka gano da sihiri ko baka gano ba. Ana ba da wannan kariya ta hanyar yin azkar da Annabi ya koyar na shiga gida da fita, na kwanciyar bacci da tashin bacci, shiga banɗaki da fita daga banɗaki, addu'o'i na tahiyyatul majalis irin wanda ake yi in an daɗe a zaune, Irin su hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mukan ba da shawara ma'aurata su nemi alal aƙalli hisnul muslim, su dinga yin azkar sabah wal masa. Wannan zikirai da aka rawaito ingantattu, ma'aiki yana yin su safiya da maraice. Sannan kada ka bar harshenka ya zama raɗaban an zikirillah, ya bushe daga barin ambatan Allah, ya zama kullum kana yawan ambatan Allah, Allah zai fitar da kai daga kowace fitina ya baka isma. Ana buga misali da annabin da kifi ya haɗiye shi, Allah ya ce laula da bai kasance cikin masu tasbihi ba, ya ce da ya zauna a cikin wannan kifin har zuwa ranar alƙiyama. To lallai yawaita azkar yana ɗaya daga abin da yake ba da isma ta gaba ɗaya. Sannan na biyu, rashin neman wasu da sharri. Rashin neman wasu da sharri shi ma kariya ce ba ƙarama ba. Duk wanda zai zauna bai nufi kowa da sharri ba, bai nufi kowa da ƙulle-ƙulle ba, to Allah yana ba shi isma. Amma a nan gaɓar muna yawan faɗa, idan baka ciji kare ba, baya nufin kare ba zai cije ka ba. Kowa da ɗabi'arsa. Dan baka yi sihiri ba baya nufin na gaba ɗaya ba za a yi maka ya kama ka ba. Akwai jarabawa. Mun faɗi sababin da ya sa aka saukar da Falaki da Nasi, ai wasu suka yi ƙulle-ƙulle a dangane da janibin ma'aiki, duk da dai shi abin koyi ne, wani abin yana faruwa da shi domin mu koyi a rayuwa. To amma dai yana ɗaya daga mataki shine a kiyaye nufin wasu da sharri. To in baka yi haka ba, lallai Allah Subhanahu wa ta'ala zai kare ka kai ma daga sharrin wasu. Sannan abu na uku, bayan shigar asirin, bayan shigar sihiri, akwai abubuwa da yawa da ake yi na warware sihiri, wanda daga cikinsu akwai karanta wasu ayoyi da malamai suka fitar da sunan ayoyin sihiri. Duk da wasu malaman masana sun ce wa'innan ayoyi da ake fitarwa malamai ne suka fitar daga hasken Alƙur'ani da hadisi, amma babu nassi ƙata'an wanda yake nuna cewar ga wa'innan su ne kaɗai za su warware sihiri. Nassoshi da ake da su na warware sihiri shine irin su Suratul Baƙara, wanda karanta ta yana korar aljanu. Shi wanda yake jagorantar tabbatuwar sihiri a mafi yawan lokaci aljani ne, shaiɗan ne. To lokacin da shaiɗan ya zama an kore shi, ana sa ran an karya lagon ɗaya daga cikin lagon sihiri. Amma rashin yin hakan, wasu da ba su yadda ba, sai ya jawo har mutuwar aure. Mutum ya yi ta zagi da cutar da matarsa a matsayin kawai ƙarya take, macuciya ce, kawai dai suna amfani da sihiri ne da ƙarya don su cuce mu. A'a, lallai a kalli abubuwan ta wannan fuska. Sannan na biyu, akwai abubuwa na maganunuwa na gargajiya. Wasu suna ce musu Islamic chemist, amma gaskiya malamai mutahaƙiƙun suna cewa ba wani Islamic chemist. Kawai dai gurin sai da magani ne ba na zamani ba kuma ba na gargajiya ba, wanda suna ɗan amfani da wasu nusus da suka samu na wanda suke haɗa da su. Amma in ka je za ga mafiya yawan maganunuwan ba maganar nassi a ciki. Wasu kuma sun ciro shi daga ɗibbin nabawi, wasu maganganu da ma'aiki ya yi na ba da magani na wasu cututtuka. Sannan to akwai kuma karanta Ayatul Kursiyu, akwai karanta Falaki da Nasi da daddare, akwai karanta su da hadda ƙul huwallahu sau uku a shafa jiki. Dukansu abubuwa ne wa'incan ku da muka faɗa muka ce shufu wanda suke kamanceceniya na musulunci, shine akwai yin amfani da ganyen magarya ko garinta ko ‘ya'yanta, shi ma ana amfani da shi gurin a karanta wasu abubuwa a cikin shi, ko a yi wanka da shi, ko a dinga shafawa a jiki, wanda shi ma mujarrabu ne, yau da gobe ta nuna idan an yi shi ana samun sauyi mai kyau, mai alheri. Sannan na huɗu ko na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, tunda lokacin ya nufato mu, shine shi ma yadda ake yi gurin sihirin idan ya riga da ya shiga, shine yi wa mai sihirin ko wanda ake zargin sihirin ya shige shi magani ko ba tare da saninsa ba. Wannan mukan gaya mata ko maza a yawaita karanta ayoyin nan, musamman wani ɓangare na Suratul Baƙara, a ruwa da za a sha ko duk wani abinci da ba a dafa shi, to a dinga karanta wa'innan ayoyi, wannan a sa baki dab da ruwa, numfashin wannan ayoyin da ake karanta yana taɓawa, in Allah ya yarda za a sami sauƙi, za a samu waraka. Daga ƙarshe shine nikan kira mu daina raina matsalolin junanmu, mu dinga ba su ido ta kowace fuska, ta yadda in Allah ya so ba a san inda za a dace a samu waraka a ciwon da ake ciki ba. Sannan na biyu a cikin na ƙarshe shine ba a yin tsarki da najasa, ba a warware sihiri ta hanyar amfani da sihiri. Duk wani da zai baka wani ɗalasimai ko wani zubi da zai nuna cewar sai kai ma ka bar Allah ko sai kai wani abu sannan ne wani matsalar ka za ta warwaru, ba gaskiya ba ne. Zancen gaskiya, Allah shi ne mai maganin duka larurorinmu, kuma idan mun koma masa muka bi koyarwar ma'aiki, muna sa ran Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi mana maganin duka, zai warware. Lokaci ne. Sannan wataran a ƙarƙarewa hajiya, wataran ana barin abu sai ƙarfi a jikin mutum, sannan sai a zo kuma ana so kwana ɗaya ya warwara. A'a, a yi ta yin waɗannan abubuwan da muka faɗa, lallai yana tasiri, kuma har za a kai lokacin da da yardar Allah za a ga waraka ta gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kiyaye mana hankulanmu da jinmu da ganinmu. Duk mai neman mu da sharri, Allah ka mayar mishi kansa, ka ba mu isma muɗulaƙa, isma kariya ta gaba ɗaya Allah a gurinka take. ‘Yan uwa, ina godiya bisa sauraro da aka yi da kuma organizers na wannan abu, su ma ina yi musu godiyar Allah ya saka musu da mafificin alheri. Lallai wannan abu ne da ake cewa community service, wani aiki ne wanda sai wanda ya jajirce ne kuma ya yadda cewa larurar al'umma larurarsa ce yake yin irin wannan. Tunda wannan sihiri da muka faɗa ana yi na 'ya'ya tsakanin 'ya'ya da iyayensu, a yi abin da za a raba ɗa da ubansa, ana yi a raba mata da miji, ana yi ma a saka mata baƙin jini a dangin miji, ana yi a saka ta ta zama jaɓa a unguwa. To dukansu waɗannan nau'o'i ne wanda hankalin da aka yi amfani da shi gurin zaɓo wannan abu, duk da gajeren lokacin da muke da shi, ba hankali ne ƙarami gama gari ba. Lallai an yi dogon hangen nesa, kuma wannan muna kira da waɗanda suke ciki su sanar da waɗanda ba su saurara ba, a dinga yawan neman taimakon Allah a abubuwan canje-canje da ake gani na zamantakewa. Kada a ɗauka kawai mugun hali ne ko wani abu ne ake yi domin cutarwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Hajiya, na tsaya.
Na'am, to masha Allahu, masha Allahu. Malam mun.